Masha Allah. To, kamar yadda wato muke sauraro game da wato abin da muke gabatarwa na wato al'amuran namu na karatu. Yanzu za mu ci gaba da wato evening star, mun yi morning star. Mun yi morning star. So kamar yadda wato muke gani ko kuma muke sauraro, evening star wannan tsari ana ɗaukan shi a matsayin tsarin sauyin kasuwa na bearish, wanda mafi yawan lokuta yana faruwa a sama lokacin da farashi yake hauhawa. Wannan tsari yana ɗauke da tsinken kendir guda uku. Tsinken kendir na farko ya kasance wato bullish ne. Haka tsinken kendir na biyu zai iya kasancewa ƙaramin tsinken kendir na bullish ko kuma ƙaramin tsinken kendir na bearish, ko kuma ya kasance doji, komai na iya faruwa. Tsinken kendir na uku kuma ya kasance bearish mai babban jiki. A taƙaice dai, evening star ya kasance kamar kishiyar morning star, amma matsayinsu wato guda ɗaya ne. Sai dai shi morning star yana na shi ne na wato bullish, wannan yana samuwa yayin da farashi ke ƙasa sai ya bayyana. A yayin da ya bayyana, farashi zai koma ya yi sama. Shi kuma wannan evening star, shi kuma yana samuwa ne, shi ne na bearish, a lokacin da farashi yake yin sama. Yayin da aka samu cikakken bayyanuwa na evening star, to hakan wato abin da na yake wato komai na iya faruwa. Akalar farashi zai canza daga sama ya dawo ƙasa. Wannan shi ne kawai bambancin su. Idan muka duba za mu ga to kenan aikin su wato duk ɗaya ne. So a taƙaice, kamar yadda aka yi bayani, shi tsinke na farko ya zama wato shi ne wannan ya buɗe da babban jikinsa. Amma tsinke na biyu kuma a ce shi ne wannan, zai iya kasancewa bullish ko bearish, kuma zai iya fitowa a doji ko makamancin haka. A lokacin da aka sami tsinke na farko, hakan yana nuni da cewa wato har yanzu wato buyers wato suke riƙe da akalar ita wannan kasuwa. A lokacin kuma da aka sami tsinke na biyu, hakan yake ci gaba da nuna mana wato kasuwa dai still tana hannun buyers, amma kash, ba su da ƙarfin da za su iya tura farashi wato yi sama. To yayin da hakan ya faru, sai aka samu tsinke na uku. Tsinke na uku sai ya zo ya buɗe, shi ma ya rufe da babban jiki. Bayyanuwar wato tsinke na uku, hakan ya nuna mana cewa wato ƙarfin wato masu saya ya ƙare. A wannan lokaci farashi zai canza akala. Idan ku biyo mu sannu a hankali, za mu ga yadda wato wannan tsinke, bayyanuwar wannan tsinke na uku, yadda yaka canza akalar wannan wato farashi daga up trend ya koma down trend. Idan muka yi dubi yanzu misali, in muka duba nan wurin, ga shi nan kamar yadda muke gani, yayin da aka sami doguwar tafiya ta wato wannan, ga shi ana tafiya ana up trend, ana up trend, sai a zo aka samu wannan dogon kendir ga shi nan na bullish. Wannan samun wannan dogon kendir da aka samu wannan dogon tafiya, hakan yana mana nuni da cewa wato wannan zangon ya kusa zuwa ƙarshe. Ana cikin haka kawai sai ga ɗan baby ɗin nan na wato bull na bearish da ya bayyana. Yayin da ya bayyana, shi kuma sai ya nuna cewan still kasuwa tana hannun masu saya, buyers, amma kash, a wannan lokaci ba za su iya ɗaga farashin yayi sama ba. To da hakan ya kasantu, sai ya zama kenan kasuwa a daidai wannan gaɓa ba ta da alƙibla. Kai a wannan lokacin bayyanuwar tsinken kendir na biyu ba za ka shiga kasuwa ba. Sai ka jira ka ga menene zai faru a na uku. To yayin da aka sami wannan na uku, ga shi nan kamar yadda muke gani, yayin da aka sami wannan na uku, sai aka same shi da babban jiki.
Kuma shi ma faruwan shi da buɗewan shi da rufewansa, hakan sai ya gwada cewan zangon masu saya ya ƙare. Yanzu za a samu zangon wato masu sayarwa ne, wato sellers. Don haka bayyanuwan shi ya tabbatar mana da cewan farashi ya canza a kasuwa a wannan lokaci. Kuma ga misali nan kamar yadda muke gani yadda farashi ya down trend. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya shafi wato tsinken abin da ya shafi bayani wato akan shi abin da ake kira da evening star. So a duk lokacin da ka shigo kasuwa kana so ka tantance evening star, farko ana lura da kyandira ƙwara uku ke bayyanuwa tare da shi. Tsinke na farko ya kasance wato na bullish ne, tsinke na biyu ya kasance bullish ko bearish ko kuma ya zama doji. A lokacin da in ya bayyana a doji, zai zama kasuwa ba ta da akala. Tsinke na uku kuma zai kasance ne na bearish. A duk lokacin da ya samu, to ya gwada ma cewa farashi ya canza, sai ka shirya shiga kasuwa, kuma yana samuwa ne a lokacin da kasuwa take uptrend. Wannan shi ne a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Bari mu ba ku misali na game da haka.